Ta ce a sun taje gida ɗakin mamanta, maman ba ta nan ko, sai ta ji wani motsi a ɗakin maman, sai ta ce tana tsammanin ɓera ne, bari ta je ta kashe shi. Da ta je kuma ta yi ƙoƙarin ta kashe shi, sai ya zama sai ta ga maciji ne ba ɓera ba ne. So ɗin da ta biyo shi, ko ba biyo shi ta yi ba, da ta biyo shi sai ya fito daga cikin ɗakin maman, sai ya zo ya shiga wani rami a tsakar gidansu. Ita kuma sai ta ɗauki abin shara ta zo ta danne wurin da shi. So sai maman da ta zo ta ce mata, yaya ne, me ya faru? Ta da daga anguwa kenan. Sai ta ce mata, yi maciji ne kaza kaza ya zo ya shiga nan gurin, amma ita yarinyar ta ce buri take ta kashe shi, shi yasa ta danne bakin gurin. Ni idan shawara zan bayar a cikin wannan al'amarin, saboda mun ɗan ga wasu abubuwa da suka faru kuma wasu mun ji a hadisai, yana da kyau idan ta koma gida, in har bata kashe macijin ba, ta ɗauke abin sharar kuma ta rabu da gurin macijin idan zai yi. Saboda wani sahabi na manzan Allah ya taɓa zuwa ya yi amarya haka, yana tare da manzan Allah, sai ya nemi excuse cewa zai taho gida gurin manzan a zai taho gida gurin iyalinsa, ya yi amarya, zai taho gurin amaryar. To sun daga al'adar su ba irin wannan kwanan amarya ɗin da ake zuwa ake yi a wadda kai tsaye za a same ta da mata da yawa kafin miji ya zo ta fita in su fita. Da ya zo sai ya samu matar a bakin ƙofa, ta zo ta tsaya, ta fito daga cikin ɗakin. Sai ya ce mata, yaya ne? To shi kuma dama mayaƙi ne na manzan Allah, da takwabinsa da mashinsa da wani abu haka. Da ya zo sai ce mata, ya ne na ganki a bakin ƙofa? Sai ta ce, eh wallahi, ka shigo ne ka gani. Ya ce mata, a'a, menene? Ta ce masa, ka shigo ka gani. Ya ce mata, menene? Ta ce masa, maciji ne a ɗakin. Sai ya ɗauko mashinsa. Da kusan su yadda kuka ga sojoji suna da wannan faɗan da soja yake da shi a yau, to sahaban annabi sun fi shi wallahi. Sai dai su ayoyin Qur'ani ne suke tare su da wani abu, amma sun fi su zafi sosai wallahi, saboda yadda aka kwarar da su a harkokin faɗan yaƙin da ake. Sai ya shigo da mashinsa. Yana shigowa da mashi ɗakin, ya ga macijin ya nannaɗe, ya nannaɗe, ya fasa kai akan gadon mata. Wallahi ɗaga mashin da ya yi kawai ya sauwa macijin. Yana sakewa macijin, matar ta ce da shi da macijin bata san wanda ya riga mutuwa ba. Kun gan addu'a ne na ga wancan ya fi da ko ba haka ba? Ta ce shi da macijin bata san wanda ya riga mutuwa ba. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai abin da ya faru a nan wata jiha a Kano. Wasu sun biyo wani maciji, da suka biyo macijin, an fahimta, sai macijin ya shiga rami. Sai shi wancan gayan ya zo, sai shi wancan yaron ya zo, yana yaro fa, bai fi bai kawai nan ai sun zama manya ma, sun kai shekara 17 haka ya fi bai kai su ba haka, bai fi irin shekara 15 ba. Sai ya zo ya ɗauki dutse, da ya biyo macijin sai ya ɗau dutse, sai ya zo ya danne bakin gurin namun macijin, sai ya danne kamar yadda ta yi nan, sai ya danne bakin ramin macijin. Ya ɗauko wannan kamar gatari ko wani tuwanan kotar magirbi, ya daddaki dutsen, dutsen ya shiga ciki. Sai ya bar ramin a haka, ya toshe ramin, maciji yana ciki. Ana nan, ana nan, tun ne fi shekara irin 15 ba haka, sai da aka samu shekaru masu yawa, ya zama saurayi har an sa ranar aurensa. An zo wata rana ana zanne ana hira haka da mahaifinsu a wurin, sai ce, ɗin wannan ramin ko wata rana ne tun da ƙuruciya na biyu maciji ya zo ya shigo, ya zo ya shiga rami a nan gurin, sai in ɗauko dutse in zo in toshe bakin ƙofar ramin maciji. Sai ya ce, tun daga nan kuma ban buɗe ba, ban kuma sanya macijin ya ba. Allah abin da zai ba ku mamaki, sai ce a sai aka ce ba mamaki macijin yana ciki ko ya fita ta wani wuri mana. Sai ce, bari mu ɗauko mu gani, bari mu ɗauko wani abu gani. Ya ɗauko magirbi, ya zo ya ɗan zai cire dutsen, da ya sara, ya sara, ya sara, yana cire dutse da wata wuta ta fito a jikin gatari, a jikin magirbin da ya sara a gurin.
Da ta ɗaga hannunsa haka, da shi da magirbin sai suka faɗi. Yana faɗuwa sai zama baya cikin hayyacinsa, yana ta yawo, yana ta yawo, tsakanin daga gun ramin macijin zuwa asibiti ya mutu. Ba fahimta? Wasu abubuwan ba normal maciji da ka saba gani ko ka sani ba. Asali maciji, in kaga maciji, maciji maciji ne, ko kadangare, in kaga kadangare, kadangare ne. Amma me, iska tana iya zuwa ta raɓi macijin ko ta raɓi kadangaren ko wani abu. Duk kadangare, in ka ji an ce an taka kadangare ko an taɓa kadangare, kadangaren ya zama masifa a wanda ya kashe ko ya taɓa shi, to iska ta raɓi kadangaren, tana tafiya a jikinsa. Haka shi ma macijin, ba asalin maciji ne iska ba, maciji macijin halitta na Allah ne na asali. Amma ne idan iska ta raɓi macijin sai zama fitina a al'umma. Shi yasa annabi ya daga wannan ran da daga ran da wannan sahabin macijin nan ya kashe shi ko suka mutu tare da macijin, za a ce annabi ya faɗa wa sahabbansa, ya ce duk wanda ya zo ya ga maciji a gidansa, manzon Allah ya ce to kar ya gaggawar kashe shi, ya ce wa macijin, ya ba wa macijin haƙuri, ya ce masa dan Allah ya fita ya bar gida, cewa kai maciji, in har maciji ne na gaske ko iska ne, dan Allah ina baki haƙuri ko ina baka haƙuri, ka fita ka bar gidan. Mun gane? Zai fi sauƙi idan ana buƙatar a zanna lafiya. Wannan shawara ce na bayar, ba fatawa ce ta addini da dole sai ta yi haka. In ta ga dama tana iya ta yi ra'ayinta ta saba da abin da faɗa, amma dai shawara wannan shine ta ɗage abin sharar ta rabu da shi. In ba mai cutarwa ba ne, ba yiwu ta iya yiwuwa ma su gidan su zo sun same shi a guri, to a bashi ya ci gaba da rayuwarsa. In sun so za su kore shi, su kira mai cire maciji a gida ya cire musu shi, zai fi sauƙi. Shi mai cire maciji dama yana da maganin, in ma iska ne a jikin macijin iya daidai da ita. Wannan shi ne, wallahu a'lam.